Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, ko kuma in ce idan mai sauraro yana tare da ni, a yau ma ga ni na zo muku da wani sabon littafi mai suna Wata Soyayya. Wannan littafi horror novel ne, kuma sana ya fito ne daga hannun Minat Doma. Ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku a cikin wannan tasha ta Muradin Zuciya, nake sake tunasar da duk wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. A Wata Soyayya kashi na ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billah. Mama, wayyo na shiga uku. Fatima ta karasa magana tare da fitowa daga ɗaki a guje tamkar wadda aka harbo da kibiya. Ɗago kanta ta yi a gigice, "Fatima, lafiya? Ko wani ne ya rasu? Sanar da ni dan Allah." Mahaifiyarta da ke a tsugunne tana gyaran wake ta faɗa. "Mama, na shiga uku, na lalace. Alkamis ya yi mini miss call ina barci. Mama, yaya zan yi?" Fatima ta karasa magana hawaye na ƙoƙarin zubo mata. Girgiza kai kawai mahaifiyar Fatima ta yi domin ta fahimci babu abin da ɗiyar ta take buƙata a yanzu tamkar addu'a. Ta ga soyayya kuma ta ga masoya da dama a rayuwarta, amma bata ta yi gamo da masoya irin ta Fatima, ba taɓa gamo da soyayya irin ta Fatima da Alkamis ba. Ganin Fatima na ƙoƙarin fita ne ya sa mahaifiyar ta saurin riƙo hannun nata. Umar yayan Fatima shine ya fito daga cikin ɗakinsa a fusace. "Mama, dan Allah yau ki ƙyale ni in yi ma yarinyar nan ɗan dukan tsiya, in mata dukan kawo wuƙa. Ki bar ni in tattaka ta dan Allah. Alkamis ɗin banza, Alkamis ɗin wofi, dan Allah mama ki kauce ko yau ɗaya ne in koya mata hankali." Umar ya ƙarasa magana yana huci tamkar kububuwa. "Wayyo Allah na, Abba na, kana ina Abba? Wayyo ya zagi Alkamis mama, kina gani ba za ki ce komai ba? Zuciyata za ta fashe, za ta tarwatse." Fatima ke ihu tana kuma surutai. Wannan abin da take yi shi ya kuma ƙara tunzura Umar, ta ƙara tunzura zuciyar Umar. Bai san lokacin da ya fisgo ta daga bayan mahaifiyar tasu ba, ya shiga sauke mata belt ɗin a jikinta. Ihu take tana ƙoƙarin gudu, amma riƙon da ya mata ba na wasa ba ne ba. Mahaifiyar Fatima akwai kara da kuma kawaici, duk da cewa Fatima ita ce auta, amma kuma alkunya ta sa ta kasa ma ƙwatar yarinyar daga hannunsa. Inna Habiba, abokiyar zaman maman Fatima da ta shiga makwabtansu cin ihun yayi yawa ne yasa ta fito a gigice ta faɗo gidan. "Umar, baka da hankali, kashe ta zaka yi ne? Maman Fatima, kina ganin fa shi ba za ki kuma hana shi ba?" Inna Habiba ce ta faɗa yayin da kuma ta yi nasarar kawo ƙwato Fatima ɗin. Yaƙe wanda ya fi kuka ciwo mahaifiyar Fatima ta yi. "Habiba, Fatima, Habiba, Fatima bata ji ba ta ji ba ki san kuma halinta ba ne ba? Yo ko ban san halinta ba, ina dalili kawai daga shiga ta makwabta zai same ta ya fara jibgarta kamar yana dambe da sa'ar shi. Umari, ka fita daga ido na in rufe, kana ji? Wayyo bayana, ya gota mani a wazata inna. Inna Habiba, diba mani ki gani a wazata." Fatima ta karasa magana tana dire-dire tamkar wata karamar yarinya. Ganin da gaske rigar za ta kuma ɗage, ta sa Habiba riƙe hannun Fatima ɗin. "Yau ni na ga abin da ya fi zare tsayi. A gaban Umar za ki ɗage riga Fatima?" Inna Habiba ce ta faɗa. "Wallahi duk ke kika sa yarinyar nan ta raina ni. Ki bar ni in koya mata hankali mana," cewa Umar. "Kana sake buguna sai na huce akan waccan budurwar taka mai kama da muciya da wasu idanu nata kamar na Vespa." Fatima ta karasa magana tare da shigewa ɗaki ta banko ƙofa sakamakon biyo ta da Umar ɗin yayi. Maman Fatima da abokiyar zamanta dariya abin ya ba su. Yaya al'amarin Fatima da Alkamis yana bani tsoro. Tun da nike ban kuma taɓa ganin soyayya irin wanda Fatima ke nuna Alkamis ba. Na san zargi haramun ne, amma ina kyautata zaton anya ba asiri Alkamis ya yi Fatima ba. Ki duba ki gani fa, rabin soyayya da take mashi bai yi mata ita. Ina Habiba ta faɗa. "Habiba, ya zan yi? Addu'a kaɗai za mu bi Fatima da ita. Fatima ta yi nisa ba ta jin kira. Tsoro na Allah kada Alkamis ya kashe min yarinya wata rana." Ta ƙarasa maganar da karyayyen murya. "Subhanallahi, yaya ki daina wannan maganar. Insha Allah hakan ba za ta faru ba. Yaya, ni fa ji nake yi ana cewa Alkamis ɗan neman mata ne, ga kuma shaye-shaye da yake yi. Kada ya lalata mana rayuwar yarinya."
Habiba, ni ma na samu wannan labarin, domin kuwa yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Umar ke tsaye kan Fatima ɗin, ko kaɗan bai sa alaƙar da ke tsakankaninta da Alkamis. Allah ka tsare mana Fatima, domin ina da tabbacin mun ba Fatima kyakkyawar tarbiyya, kuma insha Allahu ba za mu kunyata ba. Ina Habiba ce ta faɗa haka. Ganin rana ta fara ne yasa suka shiga madafar abinci a tare. Fatima kuwa kwanciya ta yi saman kujerar Inna Habiba tare da kallon silin ɗin ɗakin. Zuciyarta cunkushe da tunanin hukuncin da Alkamis zai yi mata na rashin ɗaukar kiran shi da ya yi. An jima idan kun taso makaranta ki biya ki bashi haƙuri, wata zuciya ta shawarce ta. Bata fito waje ba sai da ta ji mahaifinta ya shigo gidan. Bayan ta yi mashi sanda zuwa ne take zayyane mashi abin da ya faru. Murmushi ya domin ya san laifin Fatima ne, amma don ya kwantar mata da hankali sai cewa ya yi haƙuri mamana. Asibiti za mu je ko wurin masu ɗorin gargajiya a duba awazar. Ya ƙarasa magana yana mai danne dariyar da ke son kubce masa. Abba, a ƙyale awazar aitawar ke ko ki bar ni da Umar, in ya shigo zai kuma game da ni. Wa ya ce mashi ana bugun uwar masu gida ne? Je ki yi shirin Islamiyya domin na ga lokaci ya kusa. Wani farin ciki ne ya ziyarci Fatima domin ko ba komai za ta samu damar ba Alkamis haƙuri. Fatima na shirya gidan su Farida ƙawarta ta nufa. Farida ita ce ƙawa ɗaya tilo tun tasowarsu, wannan ƙawance kam da yake har ya kawo yanzu. Bayan sun gaisa ne da mahaifiyar Farida, ɗakin da sai sada ta da ƙawarta ta ne ta shige. Wai kwance kike ma baki shirya ba? Ai ko tafiya ta zan yi in barki. Fatima ta karasa maganar tare da jefa ma Farida harara. Haba dai beban Alkamis, ai na san dai ba za ki tafi ki bar ni ba. Sallah kawai zan yi sai mu wuce. Fatima ko wajen an ambaci rabin ran nata ne ya sanya ta ta washe baki. Kin wanke kanki, mu yi sauri to kada mu makara. Ai ni ko na makara duk bugun da za a yi mini ma sam ba zan ji shi ba, in dai saboda Alkamis ne. Babu jima haka suka fito tare da wucewa makaranta. Duk yanda Fatima ta baza idanunta, ko da Allah zai sa ta ga Alkamis, amma shiru bata gan shi ba. Haka suka karasa makaranta, Allah ya so su malaman Alƙur'ani, malamin Alƙur'ani bai shiga ba. Da sauri suka shige ajin. Ko da aka tayar da su, Fatima bata ɓoye ma Farida inda za ta je ba. Ni kawai da zan faɗa maki kiji, da na ce kada ki je gurin Alkamis. Fatima, ba kyau kina yawan zuwa gurin shi fa, wannan ba al'adar mu bace. Fatima ta faɗa cikin tattausar murya domin ta san ko da tsawa ta yi ma Fatima ɗin, in dai akan tsawatarwa da za ta yi Fatima akan Alkamis ne, babu abin da za ta fasa. Na sani Farida, kin san fa na yi mashi laifi, dole ne kam in je in ba shi haƙuri, in ba haka ba zai yi mummunan fushi da ni. Sai me idan ya yi fushin da ke? Wallahi Fatima kina ƙona mini rai wani lokaci. Kin tsaya akan namiji ɗaya yana baki wahala tamkar zai sabautar da rayuwarki. Ban taɓa ganin soyayyar da budurwa ke zuwa zance ba sai taki. Ya zage ki, ya maki duka, amma ba za ki rabu da shi ba. Fatima ba masoya kika rasa ba. Duk da kasancewar shi ɗan shaye-shaye kuma ɗan neman mata, amma kina nan makale da shi. Ba ki gudun kuma wata rana ya lalata miki rayuwa? Ya ishe ki Farida, idan ba za ki taya ni san abin da nake so ba, to kada ki ce za ki kushe shi. Tunda dai ba za ki raka ni ba, kin ga tafiya ta ni. Tana kaiwa nan kam ta fisge jikarta ta yi gaba. Ganin shagon buɗe ya tabbatar Fatima yana nan bai fita ba. Don haka kam gabanta ne ya yi wata mummunar faɗuwa. Tamkar kazar da aka jefa da gishiri haka Fatima ta fara takawa zuwa cikin ɗakin. Bakinta ɗauke da sallama ta ɗaga labulen ɗakin, abin da kam ta gani ne ya sanya ta sakin labulen ta fara ƙarar ta fasa ƙarar da ta ankarar da shi cewa wani ya shigo. Duk da kasancewa yana cikin maye, haka ya miƙe tare da takuwa gaban Fatima yana layi. Wani wawan mari ne ya ɗauke ta da shi, wanda kuma ya haddasa mata ɗaukewar ganinta na wucin gadi. Ke saboda kin raina ni wani kin raina mani wayo shine zaki riƙa kira da kira ki amma ki ɗauka. Yau kwana nawa baki zo zance ba, ko dan kin ga na ɗaga miki da bugu kwanan nan ne. Ya ƙarasa magana cikin maye. Kumci a dafe, hawaye na zarya, ta duka kuma har ƙasa tare da riƙe kafar shi. Dan Allah Alkamis ka yi haƙuri, kwana biyu bana jin daɗi shi yasa ban zo ba. Dan Allah wace ce waccan zaune a gefen ka? Fatima ta ƙarasa magana tana share hawaye tare da jin wani irin abu ya tokare mata zuciya. Cika ta Cika ta ce, babu ruwanki da ita. Ke babe, maza ki fice ki bamu guri, za mu yi magana. Wata muguwar harara ce wadda aka kira da babe ta wurga ma Fatima tare da jan tsoki ta fice daga ɗakin. Oh, ba za ki tashi ki gyara mana ɗakin ba, haka za ki bar mana shi? Za ni gyara, yi haƙuri. Fatima ta faɗa tare da ajiye jikar islamiyyarta ta hau aikinta. Tana yi hawaye na bin fuskarta domin an sha faɗa mata Alkamis ɗan neman mata ne, amma sam bata taɓa yarda ba. Sai yau da idanuwanta suka gane mata. Na gama aikin, za ni wuce gida. Ta faɗa kanta a ƙasa. Saura yau ma in ji shiru baki zo zancen ba. Tabbas jikinki sai ya gaya miki. Maza ki fice mani daga ɗaki domin yanzu babe ɗina za ta dawo. Insha Allahu za ni dawo, ba za ni kuma sake ɓata maka rai ba. Ka ji tausayina, ina son ka, ina kuma matuƙar ƙaunar ka. In babu kai mutuwa zan yi. Kukan da ya ci ƙarfinta ne ya sanya ta yin shiru. Na ji ki, fice mana daga ɗaki. Babu yanda za ta yi, haka kam ta fice daga ɗakin hawaye na bin fuskarta. Ko me Alkamis zai mata ba za ta iya cire soyayya shi a zuciyarta ba. Allah ne ya ɗora mata soyayya Alkamis. Babu yanda ta iya, haka kuma ta ratso hanya hawaye na bin fuskarta. Lokacin da ta isa gida har an gama sallar magariba. Bata damu da abin da za ta taras a cikin gidan ba. Damuwarta ɗaya ita ce ya za ta yi ta fita domin zuwa zance wurin Alkamis. Bakinta ɗauke da sallama ta shiga gidan. Idanun jama'a ne suka dawo kanta. Da sauri Inna Habiba ta fara tambayar ta, lafiya? Ki yi magana Fatima, sawun yatsu na gani a fuskarki. Sannan kuma ga kuka kina yi. Fatima, ba magana ake maki ba wai? Daga ina kike, ina kika je ne wai? Mahaifiyarta ce ta faɗa. Na je wurin Alkamis, nan ta kwashe kaf abin da ya faru ta sanar da su. Fatima yarinya ce mai faɗar gaskiya, ko da za ta jefa ta a cikin matsala, domin tun farko an tarbiyyantar da ita da faɗar gaskiya, shi yasa komai zai faru ba za ta maka ƙarya ba. Salati da sallallami ne suka hauyi. Fatima, me kike so ki mayar da kanki ne? Ɗakin saurayi? Fatima, kina so ki ɓata mana tarbiyyar gidanku, so kike yi ki mana ki goga mana baƙin fentin da bai taɓa goguwa har abada? Mahaifiyar Fatima ce ta faɗa ranta a matuƙar ɓace. Ki haƙuri yaya, wani al'amari sai dai addu'a. Tun ina ganin wannan lamari a matsayin shirme, sai gashi abu ya girmama. Wuce ki sallah ki ɗauki abincin ki ki ci. Inna Habiba ce ta faɗa. Jiki ba ƙwari kamar haka Fatima ta yi sallah ta tasa abinci a gabanta, amma ta kasa ko da loma ɗaya ce. Tunaninta shine ya za ta fita ba tare da mahaifiyarta sun gane ba. Usman ne ya shigo gidan, jin Fatima shiru ya sa shi cewa, wai ina ta Alkamis ne? Tunda na shigo gidan na ji shiru kuma ban yi tozali da ita ba. Da sauri ta fito daga ɗakin domin ta fi shakuwa da Usman, duk da kasancewar shi ba uwarsu ɗaya ba. Ta Alkamis, barci kika yi ne? Na ganki sukuku. Murmushi ta yi domin a duniya ba ta ɓoye ma Usman komai, ta yi wata irin shakuwa da shi. Kaina ne yake man ciwo, kin sha magani? A'a, to ki je ki ɗauko magani ki sha. Ai ban ci abinci ba, maza wanko hannunki to ki zo mu ci, ga abinci na nan. Umar da shigowar shi kenan ya ci karo da Usman yana cin abinci da Fatima. Tsoki yayi, duk ku kuke sake sakartar da yarinyar nan tana raina mutane. Ba komai, a bar mu mu ci abincin mu dai. In ban kula da ƴar ƙanwata ba, waye zai kula min da ita? Maza ci abincin ki, kin ji ki ƙoshi. Dago kai ta yi ta harari Umar ɗin, ganin zai gano ta, ta yi saurin kau da kanta. Suna gama cin abinci Fatima ta ce barci take ji, kan take mata kuma ciwo. Ɗakin Inna Habiba ta shige domin tunda ta yi wayo nan take kwana. Jin tsakar gidan ta yi shiru, Inna Habiba ko tana ɗakin maman Fatima suna hira, a hankali ta laɓaɓa ta fice daga gidan. Ba tare da tsoron duhun da garin ya ba, haka kuma ta nufi wurin Alkamis. To masu sauraro, duka ina ga bari mu ɗan dakata a nan sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah.